Viewers, welcome to another exciting episode of Your Voice podcast from the PBAT Media Center. My name is Hawa Malami and I am your host. And today I have a very special guest on the show. He has previously served as member representing Anka and Talata Mafara Federal Constituency of Zamfara State from 2007 to 2011, then as a two-time governor of Zamfara State from 2011 to 2019, and served as the chairman, Nigerian Governors Forum, from 2015 to 2019. He is currently serving as a lawmaker representing Zamfara West in the Red Chamber. I am talking about none other than the distinguished Senator Abdulaziz Yari. Your Excellency, sir, welcome to the show.
Thank you very much.
Let's take a look at the time you were the chairman, Nigeria's Governors Forum, a non-partisan association that brings together the elected governors of the country's 36 states. How were you able to promote cooperation among states and fulfill other objectives of the forum? What were your major landmark achievements in that office?
Thank you very much for finding time for this important kind of interview. This one is going to be like take me to like 5 hours to tell you this one, but I shall summarize it in 2 minutes. Number one, I become the Nigerian Governors Forum in May 27, 2015. And actually, I was elected unanimous by all the members of the forum. And as you said, the Governors Forum is non-partisan kind of association. And we work together, and it's one of the most difficult kind of seats because you are one among the equal. Despite that they give you trust to be their chairman. So whatever you're going to do, you can't do it independent without the consent of, at least by the constitution, one third of the members of the forum. And that's how we work. When we came, we come in the most difficult time, whereby the economy is grumbling and things are not looking good, because at that time, when we were in the first time, from 2011 to 2015, the price of oil was around $118 to a barrel, but it comes to crash to $28 to a barrel, a very difficult time. So, understanding the situation of the state, whereby we don't have a kind of sovereign authority in our control. So whatever largely the states cannot hold themselves with their internal generated revenue. So they depend on what is going to be harvested within the federation. So it made my work a very difficult one to stay in Zamfara with this responsibility, with this hardship. I had to come back, almost relocating, to ensure that we work with the new government to ensure that the states are supported. And by grace of Almighty God, the president listened to us, and then we come together to ensure that even some states that are not able to survive to pay salaries were able to do that, and then program upon program, support upon support continue. And my own kind of task is to ensure that the state of the federation are happy. Governors can do and can stay in their state, Can do a lot of things apart from paying salary to ensure that they are sharing the dividend of democracy for their own people that brought it to the office.
As the chairman, Senate Committee on Water Resources, and from Zamfara State, how are some of your oversight functions contributing to and boosting dry season farming and agriculture at large in the state?
As the chairman House Committee on Water Resources and Sanitation, and fortunately one from Zamfara where the Prime Minister pride, largely I have been advocating for irrigation farming because, one, we have the arable land; two, our table water is not deep. So sometimes when I walk for a distance or travel for a distance, then when I saw land freely like that during dry season, I used to be irritated with that one because I have gone around the world, I have seen how nations are managing the God-given resources to them. That land is a critical resource that we had. Utilizing it, that the sky is our limit. So we have some dams in the area, Bokolori Dam where I came from, Goronyo Dam where in Sokoto State, and other small, small mini dams supported the cattle herders and then as also our farmers. Now, we are working with the ministry, we are working with the National Assembly to ensure that what we provide in the budget to support the irrigation, to support the farmers, despite the fact that there's a challenge from all the ramification of where we came from, the issue of insecurity. But despite that, we have set a ball to roll, and then the ministry is giving the cooperation needed. And by God's grace, before the third quarter of this year, a lot of what we have put invested in the what we have put in the budget will be seen, and also our farmers will speak out for what we are in terms of the issue of irrigation.
Your Excellency, sir, please permit me to ask you some questions in our local language. Bari mu tattauna hauhawar farashi da ƙarancin abinci. Ka baiwa gwamnatin tarayya tallafin kayan abinci da kuɗinsu ya kai naira biliyan 10 don rabawa a tsakanin jihohi 36. Me ya ja hankalinka ka yi haka? Kuma me kake ganin za a iya yi don yaƙi da wannan matsalar ta tsadar rayuwa?
To, da ba ina godiya ƙwarai, amma da ba abin da ya kamata mu faɗa a cikin jarida ba ne, kuma duk da ya yi ta faɗa ɗin. Amma dai yadda yake shine kowane lokaci yana zuwa da irin abin da ke zuwa da shi. Kowace gwamnati tana da nata sa'a, me ta zo, me ta taras, kuma ya za a yi. Amma kuma aikin gwamnati ne, aikin mu ne mu tabbatar da cewa mun iya kai mu mun yi aikin da al'umma za ta samu sauƙi. Na farko, wannan tallafin, kusan all my life, ƙarshen duk kusan ina yin haka. Wani shekara za ta bi wata shekara, ta bi wannan shekara, ta bi wannan wata shekara, haka, haka, haka. La'akari da yanda matsalolin suke ta irin kuma nuna ta'azzara, musamman inda na fito a arewa maso yammacin ƙasar nan, irin saboda matsalar da ake samu na 'yan bindiga sun hana al'ummomi fita gona su yi ainihin noma. So an samu ƙarancin abinci wanda ni na ta bada misali da karan kaina, ina da gonar da ina yin sama da ton 9,000, 10,000, amma shekara 7 da suka wuce ban yi ko da buhu guda na kilo 100 ba a cikinta ba, saboda babu yadda za a kai ma'aikata. Na fara tun ina gwamna wannan matsalar take.
Ina gwamna na kai mutane gonar su aiki, an sace, an yi attempting a sace su. Duk da yana da sojojin da ke gadin gona, amma duk da haka, so lokacin da abin ya ta'azzara, dole muka jaye. So sannan akwai ire-ire na a Zamfara da kila sun yi 100 masu noma fiye da ni, kuma su noma daidai irin abin da ke noma, amma yau duka babu saboda irin wannan matsalar. Kuma ba matsala ce wadda gwamnatin Tinubu ta haifar ba, a'a, matsala ce wadda mu karan kanmu muka zo muka gada. Akwai ta lokacin kafin mu shigo, da kafin a shigo 2011, sannan kuma ta ƙara ta'azzara lokacin da ina nan, kuma ta ci gaba da ta'azzara har zuwa inda muke yanzu. So amma a matsayin mu na shugabanni, dole mu kalla dama, mu kalla hagu, ina ne za mu yi mu taimaka domin al'umma su samu sauƙi, wace hanya ne. So shi ya sa sannan idan ni primary constituency ina ita ce Zamfara, ba Zamfara West ba, Zamfara ita ce constituency ita, primary constituency. So duk abin da zan yi na al'umma, in na faɗi na tashi, inda za a ci kuka na shine Zamfara. Idan munduwa ta yi faɗi ƙasa ta yi amo, kina jin Hausa? Ta yi amo, to a Zamfara ne za a ji amanta. So saboda haka, amma sai mutane suka yi la'akari, a'a, ranka ya daɗe, abin da kake bai kamata ka ce Zamfara kawai za ta amfana da shi ba. To kuma ni ɗan siyasa ne. To idan na ce muke zan bar Zamfara yanzu Katsina, me ya kawo ni Katsina? Idan na ce zan bar Katsina, zan bar Zamfara in je Bauchi in kai tallafin abinci, me ya kai ni can? So saboda la'akari da wannan, amma shugaban ƙasa duk ƙasa gaba ɗaya constituency ɗin shi ce. Saboda haka idan kai channeling ɗin cewa shugaban ƙasa gashi kai bisa ga halin da ake ciki, ka sa a je a yi, wannan ita ce hanya wadda ta fi kowace kyau. Ina fata kin fahimci bayani.
Sosai.
Saboda haka shi ya kai da cewa irin ina da sha'awa na ganin cewa an rage waɗannan abubuwan, sannan kuma idan shugaban ƙasa ya yi, darajar shi a hannun al'umma za ta ƙara hawa, sannan kuma za a fahimci da al'amuran. Sannan yau idan ni na yi, so gobe shugaban zai ce to abin da ka yi ko ka ƙara ko mu zo mu haɗa gwiwa mu ƙara. Abin da zai faru kenan, kuma na tabbata zai faru haka ne da yardar Allah. So saboda haka wannan shi ya sai motivating ɗina, ya zan cewa na yanke shawarar cewa irin zan yi wannan ƙudurin tallafa ma kaina, domin idan nasarar shugaban ƙasa ba nasararsa ba ce. Idan ni na yi, so gobe shugaban zai ce to abin nan da ka yi ko ka ƙara ko mu zo mu haɗa gwiwa mu ƙara. Abin da zai faru kenan, kuma na tabbata zai faru haka ne da yardar Allah. So saboda haka wannan shi ya sai motivating ɗina, ya zan cewa na yanke shawarar cewa irin zan yi wannan ƙudurin tallafa ma kaina, domin idan nasarar shugaban ƙasa ba nasararsa ba ce, nasarar mu ce. Ni da karan kaina wanda ina cikin na gidan gaba cikin wannan tafiya.
Wani irin ƙoƙari kake yi domin tallafawa matasa a mazaɓarka da jihar Zamfara gabaki ɗaya?
Alhamdulillah, kin san matasa su ne kamar doron bayan kowace irin tafiya. Kuma matasa kamar yadda yake, dole mu ba wai su shugaban ƙasa ba, mu kan mu fara tunanin naɗe tabarmar mu, so wasu su zo su kuma su shimfiɗa. So abin da a gaba garan da yardar Ubangiji shine cikin tsare-tsare na, na gwada abubuwa da yawa tun ina gwamna. So za a ci gaba, don idan ka gwada da gwaji, ko abin ya yi nasara ko bai nasara ba, ko ya nema dai, za ka yi ta ƙoƙari haka ga yadda za a cimma abin da ake son a cimma. Amma abin da an na gaba garan yanzu shine tabbatar da cewa ilimi, domin idan baka ilmantar da matasan da za su ɗauki ƙarƙari ko nan gaba, to ka ɓata tsarin gaba ki ɗaya. Saboda haka ina da shirye-shirye da dama wanda suka shahi mata, suka shahi ainihin matasa. Saboda haka, amma abin da zan ba da fifiko a kai da yardar Ubangiji shine Abin da ya shafi sha'anin ilimi, mata kuma abin da suke iya, kusan irin amana mata tana da yawa. So suna da riƙe abu da tattali da tanadi. Yau idan ka ce ga 1 miliyan na baki, ki je ki sana'a ki dawo da su. To mace za ta dawo da nata. To muna ko saboda rikicin maza ne, so shi zai yawa kila, ko saboda cefane ko abin da ya kama da wannan, za a samu da wuya ka samu kashi 30 abin ya dawo. Amma mata in ka bayar ka ce a je a yi, to inda ka ɗora su nan suna nan a kai, kuma gobe in ka zo ko kiwo ne ko sana'a ne, za a gan sun tabbatar da cewa in ka dawo ka ce ya abin yake, za su ce maka abu ya ci gaba, kuma za a ga ci gaba da haka. So saboda ga da Ubangiji, tsare-tsaren da muke na tallafa ma ainihin mata da matasa akan abin da ya shafi sha'anin ilimi keɓance ga ainihin matasa, sannan da kaɗan sashe daga cikin mata, sannan da kuma ainihin zama dogaro da kai, ba kamar dogaro da miji ko abin da ya kama da wannan ba. So duka wannan da muna kan tsari da Ubangiji, kafin shekarar ta kare za mu ɗauki matakan da ya kamata mu ɗauka ganin cewa mun inganta abin da ya kamata, insha Allah.
Bari mu ɗan yi magana game da wannan gwamnatin yayin da muke shiga shekara ta biyu akan mulkin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Menene kake ganin za a iya yi don tabbatar da ajandar Renewed Hope ta shugaban ƙasa zuwa canje-canje masu kyau ga 'yan Najeriya?
Shugaban ƙasa, wannan abin da yake kai ba sabo bane gare shi. Tun da yana gwamna, tun da ya zama gwamna, gurinsa na gaba ya zama shugaban ƙasa. To idan haka ne, to babu ko shakka ko ya zo da tsare-tsare da dama waɗanda zai ya san, ya je san Najeriya, ya san tattalin arzikin Najeriya, kuma ya san mu'amala tsakanin kudu da arewa. Saboda haka abubuwan da ya zo da su na tsare-tsaren da za a yi, na yi magana da mutane ki, na ce ba zan so in yi magana da abin da a sama ba, amma dai na sani tsarin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, in Allah ya bashi ikon aiwatarwa, su mutanen Najeriya za su yi farin ciki da shugabancin da muke da a halin yanzu. Na san gwamnati ta zo da matsaloli da dama, amma babu ko shakka tunaninsa da ƙoƙarin mutane ba za su iya kama wasu abubuwa da suke faruwa ba. Yanzu kai magana akan magana cire tallafin man fetur, can wajen sai an kaka zai ce a me kake nufi da haka, nawa za a gane ba. Amma abin da ake ƙoƙarin a yi na ɗabbakar da cewa samu sauƙi, ko kuma abin da aka hana na almundahana da abubuwan da suka kama da wannan, to yana da yawa wanda lokaci da yarda Allah za a fahimci abin da ake magana a kai. Amma na san yanzu yana da wahala mutane su fahimci me ake ƙoƙarin a yi, amma dai da ɗan lokaci na gaba kaɗan da yardar Ubangiji, yanzu shi yasa nace musu a cikin na kira cewa a cikin kaso na uku na wannan shekarar za a ga abubuwan da yadda suke tafiya da kuma abin da ake ƙoƙarin a yi. Yanzu mun yi shekara ɗaya, da yardar Ubangiji za mu shiga cikin shekara ta biyu. So da yardar Allah duk abin da zai bayyana a cikin wannan shekarar na alkhairi zai bayyana, kuma da yardar Allah za mu yi tsaye a matsayinmu na manyan kwamandoji na wannan tahiyar, ganin cewa gurin da yake da na ganin cewa gwamnati shi ta yi nasara kuma al'ummar Najeriya su ji daɗi, da yardar Allah zai tabbata in Allah ya so.
Mun gode, ranka ya daɗe, Distinguished Senator Abdulaziz Yari, Shattiman Zamfara, da wannan wayar mana kai da kai da kuma amsa tambayoyin da muka yi maka.
To na godiya, Allah ya
Masu kallon mu, yanzu ne muka kawo muku ƙarshen wannan shirin namu na Your Voice Podcast daga PBAT Media Center. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan shirin namu. Thank you, viewers, for watching our show, and don't forget to follow us on our social media handles and watch out for our next episode of Your Voice Podcast. Thank you.